Bismillahir Rahmanir Rahim. Rigar Saje, kashi na 10. Duka Ummi ta ɗala mata akan cinyarta tana danna dariyarta ta ce, "Munafuka, kina nuna baki damu ba, amma kusan kullum sai kin gama karewa hotonsa kallo kafin ki bacci. Za ki yi bayani ne, yana dawowa zan gudu wajen mama yadda zai yi bal da ke." Ta ƙarasa tana dafe bakinta da dariya ke son kubce mata. Harara Maryam ɗin ta galla mata ta ce, "Ai ni ba ƙwallon wani abun, ai ni ba ƙwallo bace ba da kike haɗa ni da ƙwallo. Da kike haɗa ni da cewa zai yi bal da ni. Kawai dai ina son na fara jin tsanarsa ne, shi yasa nake kallon sa na ga inda makusa take dan na kushe shi." Dariya dai Ummi take yi har ta kular da Merodi ta tashi ta bar mata wajen. Kwanakin da suka biyo baya sosai mama take wa Maryam ɗin gyaran jiki na musamman. Fatar ta kuwan har wani maiƙo maiƙo take yi, banda wani sassanyen ƙamshi da ya zauna mata, hatta da gashin kanta ma ƙanshi ne yake tashi. Kwana 5 ya rage zuwansa suka tashi da alhinin naƙudar da Kausar ta tashi da shi. Asibiti suka ranka ya gaba ɗayansu. Bayan fama da gwagwarmayar da ta sha a ɗakin da maza ke wa mata ɓarna, Allah ya sauke ta lafiya inda ta sambaɗo ‘yarta mace wadda ta ɗauko kama da kyan Malik, jini ba wasa ba. Kowa ya yi mamakin kamar su da yarinyar. Ba su dawo gida ba sai dare, nan aka shiga kula da Kausar ɗin sosai da sosai. Kasancewar mama ba ta da ƴa mace, sai take jin Kausar ɗin har cikin ranta sosai, take ba ta kulawar da ko a gaban nata iyayen ne sai haka. Ana saura kwana 2 suna Malik ya dira da yamma, shi da Sakina da ya wajen ido sannan ta biyo sa. A ɓangaren mama suka yada zango sai dare sannan suka nufi ɓangaren su. Wanda ita Meroji ma bata san da zuwan nasa ba. Bata shiga ɓangaren ba sai dare, shi ma dan mama ta koro ta ne, tana tura baki haka ta tafi ba dan taso ba. Tana shiga gaban ta ya faɗi. Ko a ina ta ji wannan kamshin ta san tabbas ma abocinsa yana kusa. Ware idonta ta yi sai dai bata ga komai ba. Cikin sanda ta lallaba ta shige ɗakinta. Gashi mama yau ta hana 'yan taya ta kwanan masu zo. Har ta ɗora hannunta akan makunnin hasken ɗakin sai kuma ta fasa, tunda akwai hasken ventilation ko iya shi kaɗai yana ɗan haskowa ta window ɗinta. Kayan jikinta ta rage ta shiga ban ɗaki mintuna kusan 30 sannan ta fito, don tun safe cikinta ya ɗan ɓaci. Dole sai da ta juye sannan ta yi saurin uzurinta. Bata shafa mai ba, doguwar riga kawai ta saka sannan ta yi shafa'i da wuturi ta haye gado. Ƙara ta saki jin ta faɗa kan mutum, miƙewa ta yi tana shirin sakin wata ƙarar aka yi saurin rufe mata baki, sannan a hankali aka sakar mata rikitaccen sumbata a gefen wuyanta. Jikinta ne ya ɗaurawa, tuni hawaye ya fara gudun tsere akan fuskarta, sannan a hankali ta ji an fara mata magana. "Matsoraciya kawai, tun shigowarki nake kallon ki, amma da ke makauniya ce ke sai yanzu kika ganni ko? Kina neman illata ni ma sannan zaki kula. Kin san me kika danne min kuwa da kika faɗo?" Duk da ta ɗau murya amma a matuƙar tsorace take. Yaushe ya zo gidan? Me ya kawo shi ma ɗakinta? Jin ya ture ta daga jikinsa ne ya dawo da ita hankalinta. Kalansa take yi a tsorace, daga shi sai ɗan ƙaramin wando da ya singileti da ta kama shi sosai. Kawar da kai tai tana ƙudindinewa da bargo duk da zafin da ake yi, don ita ba ta son sanyin AC, shi yasa bata kunna shi ba. Ko gama daidaita numfashinta bata yi ba, ta ji ya kuma haurowa saman gadon. Tashi ta yi da sauri tana tura baki. Bai kula ta ba sai ma kwanciya da yayi yana sauke numfashi alamar kwanciyar ta mai daɗi. Ta ɗau kusan awa guda tana zaune duk wanda barcin da ke damunta. Tuni ta kula da yayi bacci amma ta kasa kwanciya don a tsorace take. Tashi ta yi ta koma kan kujera ta kwanta, minti 10 bata yi ba barci mai nauyi ya gaba da ita. A hankali ya tashi bayan ya tabbatar da ta yi bacci. Ƙura mata ido yayi yana jin wani sukuni da farin ciki na ratsa shi. Tun azahar da Ahmad ya faɗa masa ai Mero da shi aka ɗaurawa ba wani ba, yake jin kansa kamar yana shawagi ne a sama. Bai taɓa jin farin ciki irin na yau ba, shi yasa ko da suka shigo ɓangaren nasu sai ya duba ɗakin da ya san nata ne ya sauka a nan. Kuma a take ya yanke wa kansu yau kwanan tare za su yi dan ya raba kwana. Sai dai wani ɓangare na zuciyarsa na kwabarsa da tunasar da shi wace ce yake aure din, yarinyar da ta gama watsewarta a titi wadda bata san kima da darajar kanta ba. Tuni ransa ya ɓaci, da sauri ya tashi daga gabanta yana ƙara ɗaura fuska kamar tana ganin sa. Gadon ya koma ya kwanta yana fitar da numfashin ɓacin rai domin siffarta ce take mai gizo kamar ba yanzu ya gama ganin ta ba. Daidai a nan aka tada kabbara a masallaci na asuba. Daidai ana tada kabbara a masallaci na asuba ta tashi, kallon gadon ta yi ta ga baya nan, maybe ko ya tafi masallaci ne, ta raya hakan a ranta. Tashi ta yi ta ɗauro alwala ta yi na filfilanta kafin ta yi sallar asuba ɗin. Tana kan sallaya tana lazimi ya shigo, bai ko kalli inda take ba ya zare farar jallabiyar da take jikinsa ya haura saman gadon. Tana ganin bakinsa yana motsawa da alama shi ma lazimin yake yi ko zikirin safiya.
Naɗe da dumar ta ta koma kan kujera a hankali ta ce, "Ina kwana, an zo lafiya?" A dunkule ya amsa mata ya ce, "Lafiya lau." Sai amsar ta ba ta haushi, wai lau kamar wani mai ciwon baki. Baki ta taɓe tana mai kau da kanta. Kan ɗan ƙaramin bulan da ke kan kujera ɗin wani barci ta ɗora kanta ta koma mai daɗin gaske, don ranar ba za ta shiga aji ba sai 2 na rana. Bacci ta sha sosai, sai wurin 10 na safiya ta tashi, wanka ta yi, ta shirya cikin wani lace doguwar riga, sai hijabin da ta ɗan sanya ƙarami da ya tsaya a iya cikinta. Cikin gidan ta shiga kai tsaye dan ta saba a can take cin abincinta. Bata taɓa yin girki ba a nan ɓangaren ta. Mama ta tarar tana bawan Marka mai aikin su bayanin abin da za a yi na rana da kuma gidajen da za a bayar a miƙa musu. Bayan ta gaida ita ne ta nufi ɗakin mama ta ɗaukar wanda ta ɗaukar kanta gyara shi kullum da safe. Tana gyarawa ne ya shigo da sallama, kallonta ya yi saurin ɗauke kai don shigar da ta fito da ita yadda yake son ganin matarsa kenan. "Ki haɗa min abinci mai ɗan nauyi kuma kar ki ɓata min lokaci." Kallon takaici ta masa sannan ta ci gaba da aikin nata. Ta ɗauko wasu kaya za ta saka a cikin sif, sai da ta zo kusa da shi ya saka mata kafa gaba ɗaya ta faɗo kansa. Ai tuni ya yi mata kyakkyawan masauki a jikin nasa, yana shakar da daɗin ƙamshin da ke tashi a jikinsa. Limshe ido yayi yana mata kallon ƙasa-ƙasa, ita kuwa banda ƙoƙarin tashi babu abin da take yi, so take yi ta miƙe dan mama na iya shigowa ko da yaushe. Dala mata duka yayi tare da cewa, "Dalla malama ɗaga ni, kin wani danna mutum kamar ba kya gani, kina tafa kai a sama kamar wata bazawarar raƙuma. Da ganin ki ana ganin ki finge fingen nan sai ɗan karen nauyin jaraba." Tashi tai tana tura baki tace, "Daɗin abin da ya kai ka saka min kafa na faɗi, kuma ai da sanin ka ne ka riƙe ni na kasa tashi. Yanzu da mama ta shigo ta gama a haka fa, wani kallo kake so ta yi mini? Ni dai kam Allah ya tsare ni haɗa hanya da kai ma wallahi." Gyaran murya mama ta yi sannan ta ƙarasa shigowa tare da cewa, "A'a uwata, har yanzu baki gama gyaran ba ne ba? Baki karya ba fa, wannan lalacin naki yana son ya ja miki matsala fa da cikinki. Ko kaɗan ba kya son bashi haƙƙinsa na abinci fa." "Mama, faɗuwa fa na yi, kuma ni dai gaskiya ki yi magana idan ina gyaran ɗaki a daina shigo mini, kuma ban yarda bayan na gama ba a shigo don kar a ɓata mini." Murmushi kawai maman ta yi ta ce, "Ki yi sauri ki sauko, kin san dai yau akwai ayyuka a gidan nan, gobe suna, dan ma wasu abubuwan aikin su muka bayar ba abin da abin sai ya fi haka haɗe mana." Shigowar Sakina ya sa mama dakatawa da maganar ta, gaisawa ta yi wa mama irin ta yaran Turawa da ta ga suna yi, sannan ta kalli sashin da ya Malik yake tsaye da ya mai da kansa kan waya ta ce, "Mai ya ka taho nan ka bar ni kawai, ka bar ni ni kaɗai, ka san kuma fa ka min laifi dan jiya baka kwana a ɗaki na ba. Ina ka je daga zuwan mu zaka tsiri wasu halayen daban, gaskiya ni dai bazan ɗau haka ba." Kallon Maryam ta yi ta ɗan mata murmushi ta ce, "A'a, kaga amare, mijin naki har yanzu bai kira ki tariyar taki ba ne ba? Na ganki a gida, ko kuma dai kin gintsa auren ne, tunda na ga zaman yawon duniya ya fi karɓar ki ko? To Allah ya kyauta. My love, please ta so mu koma part ɗin mu kaji." Takaici da haushin ta ne ya cika shi, ji yake kamar ya tashi ya shaƙe mata wuya. Kai ko kallonta baya sanyi, ya kuma gyara kwanciyarsa akan gadon mama. Ita kan mama dan tunda ta ji Sakina ta fara sakin zance ta yi waje domin za ta ci abin da bai mata ba. Idan kuwa ta yi magana za a ga kamar ta shigar wa 'yar wanta ne. Ita ma Maryam din bata ko bi ta kan Sakinar ba, ta yi ficewarta dan 11 saura ta kusa, kuma 'yan bal ba sa wasa da cikinsu. Dole ta shiga kicin don ta sama masa abin da zai ci. Mairaji tana fita ya banka wa Sakinan harara tare da cewa, "Hankalinki ya kwanta ko kin yi abin da kika saba? Ke dai kan ban san irin ki ba a rayuwa. Wallahi ko kaɗan baki da kamun kai, kamun kai da yayi miki karanci, balle wata abakunya irin ta ɗiya mace." Fita ya daga ɗakin yana ƙara jin tsanarta, ita kuwa bin sa ta yi da kallo tana son ta gano inda ta yi laifin. Kusan mintuna 2 da ta shafe a tsaye, a hasashen ta dai bata gano wani aibu a maganar da ta yi ba. Kafaɗa ta ɗaga ta taɓa baki sannan ta fice ita ma tana ƙananan mita. Haba mutum kamar ba mazaunin ƙasar waje ba, sai ɗan karen takura kai da rayuwar rashin sai ɗan takura kai da rayuwar rashin yanci. Ƙarar wayar ta ne ya ankarar da ita, tana dubawa ta ga Ketu ne, tuni ta nufi ɓangaren su tana amsawa. Kana kallon ta kasan tana cikin farin ciki ba kaɗan ba kuwa. Maryam kan tana shiga kicin ta fara tunanin abin da za ta duba masa. Dubawa ta yi ta ga akwai garin alabo, nan da nan ta ɗora ruwanta sannan ta fara ƙoƙarin haɗa miya cikin abin da bai fi awa 1 da 'yan mintuna ba. Ta haɗa masa tuwon alaba da miyar alayyahu. Wajen 12 da wani abin ta gama jera komai, a gurguje ta koma ɓangaren nasu ta yi wanka ta shirya ta ɗau duk abin da ta san za ta buƙata sannan ta rufe ɓangaren nata ta nufi ɓangaren su Kausar. Tana shiga ɗakin ta ɓalla mata harara kamun ta ce, "Tun safe me kike yi sai yanzu zaki leƙo mu? To ai bebin naki ta tashi kuma ta yi fushi da ke tun ɗazu." Kai ta sunkuyar tana murmushi danga.
'Yan uwan Kausar ɗin sun zo tun safe don wasu kwana za su yi ma. Ga kuma ya Ahmad da ya shigo suna gaisawa da 'yan uwan matar tasa. Ƙarasawa ta yi kusa da Kausar ɗin ta ɗauki bebin tana kallon ta. Kullum kamar sabunta soyayyar yarinyar ake yi a zuciyarsa, sai da ta bari ya Ahmad ɗin ya fita sannan ta kalli Kausar cikin ƙasa da murya ta ce, "Anti, wancan mutumin fa ya zo shi da matarsa ne." Murmushi kawai Kausar ta yi ta ce, "Ki bari za mu yi magana daga baya. Yanzu akwai baƙi, amma duk yadda zaki yi ki tabbatar bai shiga jikinki ba. Akwai tanade-tanaden da na miki, so nake ya bambance tsakaninki da waccan matar tasa." Kai ta gyaɗa tana jinjina ƙarfin ƙaunar da Kausar ɗin take mata. Sai 1:30 sannan ta fito neman direba ɗin ya kai ta makaranta, sai dai babu shi. Komawa ta yi don ta ɗauko ɗaya daga makullin da ke hannunta, tunda daman yanzu ta iya tuƙi abinta, sai dai ba ko ina take zuwa da kanta ba. Karo suka kusan yi, yayi saurin riƙo hannuwan nata ganin ta yi baya za ta faɗi. Harara ya maka mata yana yin gaba, gashi ya ƙi sakin mata hannu ɗin, sai ma wani murza hannun yake yi cike da wani shauƙi da yake ɗibarsa. Sai da ya dangana da motarsa ya buɗe mata gidan gaba ta shiga, sannan ya rufe ya zagaya ya shiga ya tayar. Tafiyar kurame suka yi har zuwa makarantar. Sai da ya kai ta har department ɗin da take, sannan ya sa hannu ya ɗau jakarta da ke kan cinyarta. Table ya ɗauka ya duba lokacin tashin su, sannan ya maida mata jakar kan cinyarta. Bata mai magana ba, shi ma haka, sai ma hannu da ta sa za ta buɗe murfin motar ta fita, sai kuma ta ji ta a kulle take. Sai da ya gama danne dannensa a waya sannan ya ɗan kalle ta a fusge ya ce, "Ki jira, idan kin gama ɗaukar darasin ki na yau ki jira ni." Kai kawai ta gyaɗa mai, sannan ya rankwafa zai buɗe mata. Baya ta ja da sauri ganin ya kwanto kanta. Hararar ta yi ya ce, "Me na wani jin tsoro bayan ba wannan ne karan farko ba?" Ya ja dogon tsaki, da kallo ta bishi duk da bata gama fahimtar maganar tasa ba, amma ta ji haushin tsakin da ya ja mata. Kai kawai kada kai kawai ta yi, sannan ta fita tana tura baki gaba. Da kallo ya bi ta yana jin wani mahaukacin kishin ta yana makurkusarsa. A ransa ya kiyasta yanzu fa wannan wani ya riga ni sanin ta ko da na ɗau shekaru ina adana wa kaina. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya yi hamdala a ransa, ko ba komai dai yanzu mallakin sa ce ai. 4:45 suka fito, sai lokacin za su sallaci la'asar ita da wata wadda suke ɗan gaisawar mutunci, sai Ummi da ta shigo bayan azahar suka tafi masallaci. Ko da suka fito sallama suka yi da Mufida abokiyar karatun nasu, sannan suka nufi bakin gate don samun abin hawa. Hon suka ji an musu, sai Ummi ta juya da sauri ta riƙe hannun Maryam cikin ƙasa da murya ta ce, "Yaya Malik gashi nan a bayan mu." Kin juyawa ta yi tana son ƙwace hannuwanta daga hannun Ummi, amma ita sai ta ƙi sakinta, tana Allah Allah Maryam ɗin kar ta ja musu bala'insa. Sake hon ɗin yayi yana kallon su fuskar sa kamar hadari. Dole ba dan Maryam ɗin taso ba suka shiga motar ya nufi gida da su. Washe gari aka yi taron sunan da ya aje tarihi, domin gayyar da mama da Abba ba su yi ba a bikin yaransu ita suka yi a taron sunan, inda yarinya ta ci sunan Khadija. Ta ci sunan Khadija, sunan maman Kausar ɗin kenan da ta rasu tun tana yarinya, amma suna mata laƙani da Sultana. Maryam da Ummi kam sun sha kyau sosai, suka saka kayan da ƴan uwan mai jego suka saka kaya iri ɗaya, suka tashi tamkar wasu tagwaye ne su, kamar ƙawaye kuma. A nan wata Latifa ta nuna soyayyar ƙawancenta da Maryam da Ummi ɗin. Laura da Safina ko ƙeyarsu ba a gani ba, domin ita Sakina tana taya Laura kishi ne, haka kuma tsawon lokacin da suka zo bata je ko da ƙofar ɗakin mai jegon ba, balle ta mata Allah ya raya. Da mama ta yi mata magana ma kamar za ta zage ta don rashin kunya ta mata sosai, har tana faɗin, "Aikin san Laura tana son Ahmad, dan me zaki ba da goyon bayan ya auri wata can daban, in ban da rashin imani kuma ki ce wai na je na musu sannu da ciki ko kuma da kwanan jinjiri kenan, ba kya taya yar uwar mijinki kishi ita da yarta? To ni dai ina taya ƙawata kuma yar uwata kishi, ehe, babu inda zani dan haka." Mai saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.